Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mai gado, kashi na 24, Bismillahir Rahmanir Rahim. Emmanuel na yi wa goyon gaba, sai Rida da kuma Emanuela, waɗanda suke ta murna saboda sun ji za mu je unguwa, wacce tun da aka haife su ba mu taɓa zuwa wani wajen da su ba, sai dai Daddy ya tafi da su wata ƙasar ko mom. Zoza da ita ce zan tafi domin ita ce hadimar da Dad ya zaɓa min mu tafi tare. Jiki a sanye Joseph ke jan akwatina wanda ya cika makil da kaya. Sai mom da tana can daga nesa tana kallon mu, fuskata babu alamun rahama. Wajen motar mu Dad ya iso yana murmushin yaƙe. Tare da dafa kan Emmanuel ya ce, "I really miss you, abokina." Sannan ya juya, har ya juya kuma sai ya juyo ya kalle ni ya ce, "I send money for your account, just only 500,000. Ki yi tsaraba and safe journey." Ji ne kamar na hawaye saboda ina ganin Dad kamar ya daina sona ne. Amma kuma mene za su nuna babu abin da zai canza zuciyata da manufata ta zuwa gida. Har airport Joseph ya kawo ni yana nanata min irin son da yake min, sannan ya ce, "Za ki gane unguwar da gidan?" Ɗan girgiza kai ne ina tunani, sai kuma can na ce, "No, ban san komai a kai ba, so ya zan yi kenan?" Wani sanyin daɗi ne ya kawo wa Joseph ziyara cikin ransa, sannan ya ciro wata fefa da ya rubutu ya ce, "Ga wannan fefan, ki adana ta, akwai namba a jiki. Ki kira ki tambaye su, za su gaya miki komai." Sai ya saki akwatin a daidai sanda za mu shiga jirgin ya manna min kiss. Yana ƙara faɗin "I love you, kuma na kula da kaina and my children. Sannan idan na ga ba zan iya zama a gidan ba, na dawo ko na kira sai ya zo mu tafi." Kai kawai na ɗaga ina jin wata kewarsa na son ta lulluɓe ni. Misalin 2 na rana muka sauka, kuma a lokacin kowa yake kama hanyar da zai bi domin ta sada shi da inda ya nufa. Zoza ce ta riƙe hannun Emanuela da wata baby bag ɗin Emmanuel. Ni kuma muka jera da Rida da kuma Emmanuel da ke goye a jikina. Muka nufi wani wajen kujeru muka zauna. Muna zama na ciro wayata na saka wannan lambar da Joseph ya bani, na loda su a wayata na danna kira. Bata wani daɗe tana ringing ba aka ɗaga tare da yin sallama. Ji ne zuciyata ta yi bala'in dokawa kamar an bige ta da guduma. Na yi saurin dafe ƙirjina na ce, "My name is Rose. Ina neman mai wannan layin ne." Na yi magana da Hausa ta wacce ta gama gurɓacewa da kalar yaren su Joseph. "Wrong number." Kawai na ji an faɗi tare da katse kiran. Da sauri na kuma latsa layin ina tunanin me yasa aka kashe. Ko dai mai layin bai san ni ba ne, kuma ga har sunana na faɗa masa. Wannan karan sai da wayar ta gaji da ruri har ta katse ba a ɗauka ba. Ban damu ba, sai kawai na kuma kiran layin kamar mai tsoron a ɗauka. Sai na sauri na kashe, na tsira wayar ido ina kallon lambar. Sai ne wajen minti 10 a zaune, na rasa ma abin da zan yi, gashi na kira lambar Joseph ba ta shiga. Zoza na bawa yara na, na isa wajen wani mai tasi tare da faɗa masa buƙatata. Bai wani damu ba ya ce na bashi lambar. Lambar na bashi, ya ɗauka ya saka a cikin wayarsa, sannan ya danna kiran layin. Babu jimawa aka ɗaga, sai na suna gaisawa yana cewa, "Dama wata fasinja ce zan kawo gidan, kuma ta ce ta manta gidan da unguwar, amma dai akwai wata." Sai na ji ya yi shiru, sannan can ya ce, "Okay Alhaji." Yana cire wayar daga kunnensa ya ce min, "To mu je ko?" Da sauri na koma wajen su Zoza muka ɗebo kayan namu muka shiga. Ya harba kan motar muka bar cikin airport ɗin. Tafiya sosai muka yi sannan ya shiga wani layi wanda shiga layin ya dinga tunano min da wasu lamura na wanda na daɗe da mantawa. Da sauri na rintsa idanuwa na ganin ƙofar gidan da muka tsaya, wanda ya dawo min tar a cikin ƙwaƙwalwata. Buɗe idona na kuma yi na ce ba zan manta da shi ba. Salama mai motar na yi bayan mun fito daga ciki, shi kuma ya tafi. Daga baya sai na kira yaro na ce shigar min da kayan da na zo da su. Domin da a hanya na saka mai motar ya tsaya da ni wani supermarket. Na yi uwar sayayya na zo musu da ita. Mama na tsakar gida tana alwalar la'asar sai kawai ta ga yaro yana shigo da kayan niki-niki. Tsayar da yaron ta ce, "Kai, wannan kayan daga ina?" Na hannunsa ya ajiye ya ce, "Wata ce ta ce na shigo mata da su." Ita dai mama kasa shiga ɗaki ta yi, sai ta ajiye butar hannunta. Ta tsaya daga ƙofar ɗakin tana kallon wacce za ta shigo. Ko da yaron ya gama shiga da kayan, 1,000 na bashi, sannan na ce wasu Zoza su shiga mu je, ina bin su a baya. Ban san me yasa ba, kawai sai na ji ƙafafuwana na min rawa. Sannan kamar ana riƙe ni ana dawo da ni baya. Ƙamewa ne a lokacin da na kusa shiga gidan ina jin rawar jikina na ƙaruwa. Ita kuwa mama tsayawa ta yi soro tana kallon su Zoza da kuma Sirida wanda aka yi wa wani ɗan iskan aski, ga gajeren wando da wata armless ɗin riga a cikin jikinsa, sai cross a wuyansa mai ɗauke da sunan Sarida. Ita ma Emanuela wani banzan kitso ne mai haɗe da attach a kanta, sai cross a wuyanta.
Ga rigarta doguwa ce amma kuma iyakacinta cinya. Rasa tunanin da mama za ta yi sai kawai ta ce, "Ku fa daga ina? Ko ɓatan hanya kuka yi?" Shiru suka yi tare da zura mata ido domin su Rida ba wai wani Hausa suke ji ba. Yarensu suka iya sai kuma Turanci. Da haka Rida da yake yana da surutu ya ce, "We are coming to mom." Sai juya yana, "Mom, mom, where are you, mom?" Yana sa kai zai fita Bilkisu na shigowa gidan. Sakaka babu sallama. Sai dai kanta a ƙasa kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Hannunta naɗe a bayanta. Wani irin kallon mamaki mama ke binta da shi domin dai ita yau tana ganin abin al'ajabi a cikin gidan nan. Ga yara sun shigo sakaka ba tare da sun san su ba. Ga kuma wata kila babarsu ce ita ma ta shigo kanta a ƙasa. Kallonta mama take tun daga tsakiyar kanta har ya zuwa ƙafarta, tana jin tsikar jikinta na tashi da wani irin yaryar. Wani irin doka ƙirjin mamaye har sai da ta dafe sanadin kallon yatsun ƙafar Bilkisu da ta yi. Duk da ta saka farce kuma ga jan farce ta saka. Sai dai jikinta yana rawa kuma take kamar ana jawo ta zuwa wajen da Bilkisu ke tsaye ta nufe ta. Bakinta na rawa ta ce, "Bilkisu." Da ƙyar Bilkisu ta ɗago da kanta sanadin jin da ta yi kamar an ɗaure mata wuya. Amma aka ta daure ta ɗago da fuskarta tare da zuba mama manyan idanuwanta da suka ciko fal da ƙwalla. Kamar an hankaɗo Yakumbo ta fito daga ɗaki ta ce, "Zainab, na ji kina ambatar sunan mai gudu ko ta dawo ne?" Yakumbo ta ƙarasa da ƙarfi tana jin jiri na ɗibar ta. Wani irin kuka Bilkisu ta saka tare da nufan mama za ta rungume ta. Da sauri mama ta goce tare da fara jan jikinta baya. Tana jin hajijiya na ɗaukar ta kuma kamar ana yin sama-sama da ita. Da bala'in sauri Yakumbo ta ƙaraso wajen Bilkisu ta ce, "Me gado, na shiga uku Bilkisu, ke ce haka? Menene haka? Kudi idanuwa ne suke min gizo. Wayyo Allah!" Yakumbo ta faɗa tana dafa bango domin kar ta faɗi. Wanda Bilkisu ta yi da sauri za ta kama ta tana, "No, Bisiki is not my name. My name is Rose, Rose is my name." Daidai na Abba ya shigo yana kallon mama. Wacce ke yin gaba-gaba tana yin baya-baya za ta faɗi ya ce, "Menene?" Hannu ta ɗaga tana nuna masa Bilkisu, bakinta na rawa, idanuwanta suna neman juyewa. Juyawa shi ma Abba yana kallon wajen da Bilkisu take, daidai na mama ta saka hannu a ka. Tare da ƙwalla wata iriyar mahaukaciyar ƙara ta sume. Tun kan ta faɗi sannan ta tafi luwu. Wanda da sauri Abba ya tsalle ɗaya ya tare ta don muddin ta faɗi a wannan yanayin to tabbas a cikin biyu za a yi ɗaya. Ko dai idan ta faɗi rai ya halinsa ko kuma idan ta faɗi ta samu shanyewar ɓarin jiki. Jugum-jugum kowa yana kallo na kamar wacce take cikin wani hali. Masu kuka da hawaye na yi, masu na zuci ma na yi. Ni ma hawayen nake ina jin dama ban zo ba. Dan daga zuwa gida ba zai yi a tayar min da hankali ba don san ban ga abin da na yi ba. Kawai da ina jin zuciyata babu daɗi da yadda na kowa na kallo na yana kuka. Da ƙyar Alhaji Ƙarami ya fusgo kalmar ya ce, "Bilkisu, me yasa kika canza? Me ya faru da ke?" Kaina na girgiza ina cewa, "Ban sani ba fa. Wai menene, me yasa kuke kuka wai?" Kai Abba ya jinjina yana sharce gumin fuskarsa ya ce, "Ki huta Bilkisu, idan kin huta ma yi magana." Kafaɗa ta ɗan ɗage na ce, "Okay, thank you." Tare da ɗan gyara zama na. Da sauri mama wacce bata daɗe da farfaɗowa ba, gashi har lokacin haki take yi. Numfashinta na sarƙewa ta ce, "Ba dai a ɗakina ba, ba za ta zauna min ba, ba zan yarda na zama inuwa ɗaya da ita ba." Da sauri Abba ya ce, "Zainab." Ɗaga masa hannu ta cikin jirkicewar tunanin ta ce, "Ridda fa, Ridda Bilkisu ta yi, ta fita daga musulunci ta koma wani, sannan ta kwaso ƙafa ta dawo mana. To wallahi ba za mu zauna da ita ba. Yadda ta bar Allah da Annabi, wallahi dole mu ma ta bar mu, ba za mu zauna inuwa ɗaya da kafira ba." Shi kuwa Rida da sauri ya yau kan mama da ke kuka tana cewa Bilkisu ta yi ridda. Shi a tunaninsa sunansa take faɗa tun tana cewa Ridda. Sai ya zata Rida take cewa. Cinye ta ya ɗafe yana gwalalo mata ido ya ce, "My name is Rida, not Ridda." Wata wawar hankaɗa mama ta yi masa tana cewa, "A'uzu billahi, matsa daga nan." Sai ta fara soshe-soshe tana yarfarwa tana cewa, "Ya taɓa min jikina, mutuwa zan yi, ba zan rayu ba. Wayyo Allah, don Allah mutuwa ki zo ki ɗauke ni, ba zan iya gani ba." Sai kuma ta sake fashewa da kuka tana ƙara cewa, "Zan haukace, wayyo Allah na." Riƙe ta Abba yake yana, "Ki nutsu Zainab, Zainab ki nutsu don Allah, kar ki saka kanki a cikin wani hali, don Allah ki bari." Fisge-fisge ta fara tana jijjiga kai tana, "Wayyo Allah kaina, kaina zai fashi, Amina kina ina? Don Allah Amina ki zo ki ɗauke ni, ki zo ki ga yadda 'yar uwarki ta koma, ina zan saka kaina." Haka mama ta yi tana kuka tana surutai kamar ta zauce. Rashin sanin abin da za su yi sa Alhaji Ƙarami ya tashi da sauri ya fice.
Bai wani daɗe ba sai gashi sun dawo da wani likita da yake da kemis, da yake fara gaya masa abin da yake faruwa da mama. Sai kawai suna shiga ya zura allurar bacci ya sa su Abba suka riƙe mama ya danna mata allurar. Ba wani ɓata lokaci ta tafi lu barcin wahala ya kwashe ta. Da sauri Alhaji Ƙarami ya riƙe hannun Rida da Emmanuel suka fita daga gidan baki ɗaya. Ita ma Bilkisu tashi ta fita tsakar gidan ta zauna tana tunani da hawaye kanta na bugawa. Jiki babu laka Yakumbo ta fito daga ɗakin mama tana share hawaye domin halin da take ciki ma ita ya wuce tashin hankali. Domin da za ta iya samun damar yin abin da mama take yi, tabbas ta san da ta ji daɗin ta. Kallon inda Bilkisu take rakuɓa ta tana jin tausayin na kuma kama ta. Bata ji haushin Bilkisu ba, haka bata ji tsanarta da ƙyamarta ba, kamar yadda mama ta yi ba. Kawai da tana jin ɗacin zuciya da ba za ta fasalta ba. Kuma tana tunanin har abada ba ta taɓa yafe wanda ya sanadiyyar canzawa rayuwar mai gadonta ba. Hawayen fuskarta ta kuma sharewa da bayan hannunta cikin wata iriyar murya ta ce, "Mai gado, ki taso mu shiga ciki." Kamar Bilkisu bata ji ba haka ta yi banza da Yakumbo domin gaba ɗaya haushin kanta take ji. Daga zuwanta ta tarwatsa zaman lafiyar mutanen gidan. Hakika ta gane kowa kuma ta san kowa. Haka zalika ta tuna rayuwarta ta baya. Kuma tabbas yanzu ma ta karɓi sabuwar rayuwar da iyayenta suka yi mata zaɓi. Sannan ko a jikinta bata za ta rabu da wasu familin da ta sake ba har abada kuwa. Hannunta Abba ya kama yana mai cewa, "Taso mu je Bilkisu, kar ki damu, komai zai daidaita." Kai ta girgiza tana hawaye ta ce, "Ya jikin mamana? Ta samu bacci." Abba ya faɗa yana jin wani hucin zafi na fita daga jikinsa. Ɗakin Yakumban ya kai ta inda ya tarar da Yakumba zaune bakin gado. Tana hawaye da kallon tsohon hoton mijinta tana cewa, "Wace irin rayuwa ka tafi ka bar ni a cikin ta Mamuda? Me yasa baka tafi da ni ba? Ko kuma ka tsaya mu fuskanci ƙalubalen tare? Muna ta addu'a bayyanar mai gado sai ga mai gado ta bayyana a wani yanayi da bamu taɓa yin mafarkin zuwansa ko ji a cikin jikinmu ba. Kai co rayuwar duniya, ke duniya ina za ki je da mu? Jikina, jinina, jininka, Mamu da yawa muka wayi gari da tsintatta ta yi ridda, wayyo Allah na." Yakumba ta ƙarasa tana kuma fashewa da wani matsanancin kuka. A gefenta Abba ya ajiye Bilkisu ya ce, "Ki zauna da Yakumbo." Sannan ya juya ya fita yana dafe bango domin ji yake kamar ya faɗi. Ga wani sara da kansa yake kamar ana tsaga masa shi da guduma. Da ƙyar Abba ya kai kansa ɗakinsa yana jin jiri na kwasarsa. Yana shiga kuwa ya yi ya faɗa a kan gado yana jin numfashin wahala. Sai ya gama nishi da haki da kuma mai da numfashinsa kawai ya murgina rub da ciki ya fashi da wani irin kukan baƙin ciki. Kukan baƙin ciki ne na halin da ya saka ‘yarsa da hannunsa saboda son zuciyarsa. Kuka sosai Abba yake yana sumbatun maganganu. "Haka muka yi da kai Umar, ashe daman tuban da kai tuban muzuru ne? Me yasa ka ha'ince ni? Me yasa ka cuce ni? Me yasa ka ɓoye dukkan wata halayyarka gare ni? Ka cutar da ni Umaru, Allah ya isa tsakanina da kai. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Haka Bilkisu ba za ta taɓa yafe maka ba." Ya ƙarasa yana riƙe ƙirjinsa da ɗaya da riƙe masa yake kai. Shi kansa Alhaji Ƙarami ko da ya kai su Rida ɗakinsa zaunar da su yayi ya zuba musu idanuwa yana kallon su. Hakika waɗannan 'ya'yan ya Bilkisu su ne, ga kuma ga kama nan ta ko'ina, musamman Emanuela da ke yi masa irin kallon ya Bilkisu. Hawaye yake sharewa a fili ya ce, "Dama na sani, dama na san auren ya Bilkisu da wannan Joseph ɗin ba alkhairi ba ne. Ha'intar mu yayi. Allah ya isa, ashe da mafarkin da nake yawan yi da ya Bilkisu a cikin wani rami mai gizagizan garwashi tana kuka tana miƙo min hannu da na kawo mata ɗauki, da tana kukan kawo mata ɗauki, ashe duk nuni ne da cewa rayuwar tana can cikin halaka. Kai can mu wallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana mafita." Da yake su Rida ba yaran suke ji ba. Haka ya ta zuba musu ido suna bin shi da kallo yadda yake kuka sosai kamar ƙaramin yaro. Duk da hakan amma sai da Emanuela ta taso ta faɗa kansa tana goge masa hawayen tana cewa, "Stop this crying my uncle, what happened to you?" Ƙanƙame ta Alhaji Ƙarami yayi cikin jikinsa tare da rungume ta yana ƙara fashewa da kuka. A can wajen Abba kuwa sai da ya gama uban kukansa sannan ya tashi ya watsa ruwa tare da yin alwalar isha'i don bai sami fita masallaci ba. Yana fitowa ya tada sallah sannan ya shafa'i da wuturi. Ko da ya idar ya yi addu'a a ɗakin mama ya koma domin ya kwana da ita domin kar ta farka cikin dare. Ko da ya shiga zama ya akan doguwar kujera yana ƙare mata kallo.
Yana jin tausayin halin da take ciki yana tsirga masa zuciya. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.